Zuwa aya ta 6. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi bisa aya ta 7. Gabanin nan akwai takardu kamar yadda aka saba. A mai takardar farko a to a wannan yana cewa shi ɗan agaji ne, yana neman addu'a ta da ta sauran jama'a akan wani hali da ya same shi na rashin gaskiya da kuma wasu abubuwa haka. Shi ne yake neman addu'a wajen ‘yan uwa. Bayan haka kuma yana kowa da kowa fatan alheri, kuma Allah ya shirya shi. Ɗan agaji, ka shiga siraɗar lazi kenan. Kana agaji kuma kana an gaji, ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya ka. Allah ya daidaita al'amarinka. Kuma tunda har Allah ya sa kasancewa kana yi, to ka rage tafiya. Mafi munin laifi mutum bai san yana yi ba. Idan mutum bai san yana yi ba, to yana cikin mummunan yanayi. Shi yasa 'yan bidi'a suke cikin mummunan yanayi. Saboda suna tafka ta'asa kuma suna ganin lada ma suke samu. Kaga yaushe za a gyara kenan? Kaga da wanda yana laifi bai san laifi ba ne, da wanda kuma ya san laifin ne amma zuciyarsa ta bushe, har ya kai ga in yayi yana ba da labari, har ya kai ga zai iya yi ma an sani, kuma hankalinsa kwance, laifin baya ba shi tsoro. Waɗannan mutane guda biyu in kowa zai zauna lafiya banda su. Amma kaga mutumin da zai ɓoye laifinsa kuma zai riƙa ɗarɗar yana jin cewa laifi yake yi, to wannan ya rage hanya. Wata rana zai tuba. Muna maka fatan alkhairi, in Allah ya yarda zaka daina kuma zaka tuba. Wannan hali na rashin gaskiya mummunan hali ne, yana lalata tarihin ɗan adam. Kuma dukkan wanda jama'a suka cire aminci daga gare shi, to ba shi da albarka a cikinsu. Albarkar zamantakewarka a cikin jama'a, ka zama mai gaskiya, amintacce, wanda za a karɓi labarinka, za a ba da saƙo ka kai, za a yarda da zancenka, za a ajiye amana a wajenka. Amma dukkan wanda babu wannan aminci tattare da shi, babu sika tare da shi, to babu albarka tattare da shi. Da Allah ta'ala ya arzuta ka ka zama daga cikin waɗanda suke ‘yan agaji ne, to fa wannan aiki na agaji ka sani cewa aikin sadaukarwa ne. Aiki ne irin na sahabbai lokacin jihadi, miƙa kai, miƙa rayuwa fi sabilillah. To kar ka zama bokiti mai yoyo, bayan ka miƙa rayuwarka saboda Allah, kuma ka bari kuma kana lalata ladanka ta irin waɗannan hanyoyin da kai kake zargin kanka da su. Allah ta'ala ya shirya ka, ya shirya mu, ya shirya ƴaƴayenmu da zuriyarmu, samarinmu matasa da ƴan mata duka Allah ta'ala ya shirye su. A wannan kuma ya rubuta takarda yana cewa cikin ikon Allah bara ya aiko takardar cewa a taya shi da addu'a domin ya samu aiki. Ya ce to alhamdulillah ya samu aiki cikin nasara.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ya ce kuma har yana rufa kansa asiri da iyalansa da ma iyayensa. Ya ce don haka yanzu ma yana so a saka shi a addu'a domin ya samu gida nasa na kansa. Ya ce Allah ya saka da alkhairi. To kaga tana ci kenan. Ya sa ka dawo kace kuma a sake maka. Muna maka fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ƙara yassare maka, ya ƙara buɗa maka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya hore maka aikin yi, asirin ka ya rufu, to Allah ya ƙara rufa maka asiri da baka gida yalwatacce, kuma gida nagari wanda yake alkhairi a gare ka da iyalanka. Allah ya zaunar da kai lafiya, ya sanya albarka a cikin aikinka. Mu ma Allah ya zaunar da mu lafiya, ya sanya albarka cikin ayyukanmu da sana'o'inmu. Wannan ya ce yana neman ƙarin haske a jawabi na da na gabatar ranar farkon tafsiri akan muhimmancin riko da sunna.
Ya ce to da kai magana akan sunnar tsarin sanya tufafi, wasu na ɗaukan ba komai idan tufafi ya ƙetare iyaka, kawai suna ganin sifa ce ta wasu mutane ko kuma akwai zaɓi akan yin hakan, shine yake so a ɗan ja hankali. To in na manta bayani da na yi cewa sunna ilimi ce, ba mutum ya dangale wando ya riƙe aswaki da makalkale hannu a sallah shi ne yake mai da shi Ahlus sunna. Ilimi ne yake mai da mutum Ahlus sunna, sanin mecece aqidar, yaya aqidar take, kuma ya santa kuma ya yarda ya amince ya kudure ta. To sai wala Allah bai ji daɗin abun ba, sai yake ganin faɗan haka da na yi kuma kamar na kushi siffar wando, na kushi suwaki, na kushi riƙe hannu a sallah. Gaskiya ban kushe su ba kuma ban isa na kushe su ba. Dukkan su sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da nake nufi shine akwai waɗanda za ka ga sun fatu da wannan siffofi amma jahilai ne, ba su iya addini ba kwata-kwata, da zafin kai suke bautawa Allah. To kaga ba su ƙaru sunna da komai ba. Addini addinin ilimi ne, in za ka yi shi ka yi shi akan ilimi. Amma ba shakka waɗannan siffofi ne waɗanda suke na sunna. Amma abin da ake buƙata shine ka siffantu da siffofin a cikin ilimi, kar ka siffantu da siffofin a cikin jahilci. In ka siffantu da siffofin a cikin jahilci, ba lallai ma ka amfana da su ba, saboda ba a bauta Allah da jahilci. Allah madaukakin sarki ya shirya mu baki ɗaya, ya tabbatar da gadagan mu akan sunna. Ya ce tambayarsa a nan shine da kai magana akan rashin zikiri a banɗaki, ya matsayin fara alwala da bismillah ko bismillah yayin cirewa ko sanya tufafi a banɗaki, har wannan ma mutum ba zai yi ba, ko yin zikiri da amsa kiran sallah ne kawai ba za a yi ba? Duka ba za a yi ba, har bismillah alwala, har bismillah sanya tufafi duk ba za a yi ba, da na cirewa duk ba za a yi ba. Saboda banɗaki ba wurin zikiri ba ne, wurin tsuguno ne da biyan buƙata. Da haka bismillar ka ta yin alwala a banɗaki an yafi, addu'ar ka, zikirinka na cire tufafi ko sanyawa a banɗaki an yafi, an hana zikirin a banɗaki. Shi kuma wancan umarni ne na mustahabbi. Bismillah alwala umarni ne na mustahabbi. Zikirin cire tufafi ko sanyawa umarni ne na mustahabbi. To ba za su yi karo da hani ba. To tunda wannan hanawa aka yi, to ana gabatar da hani akan umarni. An gane ko? Yawa. Ta yaya ake ajiye Alƙur'ani mai girma? Ta girmamawa. Ana ajiye Alƙur'ani mai girma ne ta girmamawa. Tunda iya haka ya tambaya, ban san ajiyewar a ina ba, a ɗakinsa ko a masallaci ko a ina, ban san ajiyewa a ina ba. To a ko ina ne ma ana ajiye shi ne ajiya ta girmamawa. Saboda Alƙur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuma siffar Allah ne, siffar Allah kuma ta cancanci ɗaukaka, domin siffofin Allah duka ɗaukaka ne. Da haka Alƙur'ani ya cancanci a ɗaukake shi. Wajen ajiyewa ba a ajiye shi a wulaƙance, ba a ajiye shi a wulaƙance, ba a riƙe shi a wulaƙance. Ana riƙe shi da daraja, ana ajiye shi da daraja. To wannan shine abin da zaka sa a ranka duk lokacin da ka zo ajiye Alƙur'ani, to kasancewa ana bin ka bashin ka kiyaye masa haƙƙinsa. Duk sa'ilin da kake riƙe da Alƙur'ani, ka sani ana bin ka bashin ka kiyaye masa haƙƙinsa. In ka yi haka, to alhamdulillahi, a buƙata ta biya. Wannan ya ce yaya sujadar ba'adi da sujadar kabli take? Sujadar ba'adi ana nufin sujada biyu bayan mai sallah ya yi sallama. Sujadar kabli tana nufin sujada biyu kafin mai sallah ya yi sallama. Sujada ba'adi, wato sujada biyu bayan mai sallah ya yi sallama, ana yin su ne don gyara a yayin da mai sallah ya yi ƙari a cikin sallarsa. Wannan ƙarin kuma abin da ya kai rukuni, ya ƙara abin da ya kai rukuni, ya maimaita Fatiha, Ko maimakon sujada biyu a wata raka'a sai ya yi uku, sai daga baya ya gano ya yi sujada ta uku, ko kuma ya yi ƙarin raka'a sukutum, ko ya yi ƙarin ruku'u, ko kuma ya yi sallama bai gama ba, sai ya tuna au ashe sallan bata ƙare ba, sai ya tashi sai ya kawo abin da ya rage, ba zai sake sallama a ƙarshe ba. To waccan wadda ya yi ta farko ta zama ƙari a sallah. To ire-iren waɗannan su ake cewa ƙari a sallah, wadda mutum idan ya gama ya yi sallama kuma ya sai ya sujada guda biyu don gyaran wannan kuskure da ya yi. Sujada guda biyu ƙabli su kuma kafin sallama, su kuma ana yin su ne lokacin da mai sallah ya tauye wani abu a cikin sallah, wannan abun kuma da ya kai wajibi a wajen wasu malamai ko ya kai sunnoni biyu a malikiya. Lokacin da mutum ya bar kamar sura da tsayuwarta bai yi ba, daga fatiha sai ya ruku'u, kaga ya bar sura kuma ya bar tsayuwar sura, wannan zai yi kabli saboda wannan rage. Lokacin da mutum ya yi raka'a biyu a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu, sai ya sha'afa sai ya miƙe daga raka'a biyu bai yi zaman tahiyya ba, to ba zai dawo ba, wannan tahiyya ta tafi, amma zai yi sujada kabli, sujada guda biyu kafin ya yi sallama, bayan ya gama tahiyya ya gama komai, kafin ya yi sallama, don gyara wannan abin da ya bari. An gane ko? To ire-iren waɗannan ko ya kamata a ce ya bayyana karatu ne sai ya ɓoye. Sallar isha ce sai da ya yi raka'a farko karatu a sirrance sai ya tuna ashe bayyanawa ya kamata ya yi. To ba zai maimaita karatun a bayyana ba, sai ya bar karatun a haka sai ya sujada qabli saboda ya yi ragin murya. An gane ko? To haka ne abu yake. Allahu a'lam. Barakallahu fikum. Dan Allah yana barar addu'a jinnu da suke damunsa. To mace ce ashe tace suna kore mata samari. Allah ya yaye mata. A ba su kyauta ba. Gaskiya ba su kyauta ba. Su ba auren ki za su yi ba, kore mata samari ba su kyauta ba. Tsakani da Allah. Allah ya yaye miki. Allah ya raba ki da sharrin su. Ubangiji Allah ta'ala ya baki lafiya. Allah ya baki miji nagari. Wannan kuma takarda ta ƙarshe shi ma neman addu'a ne, gwamnati ta ce a biya su kuɗinsu, wasu suna so su cuce su, sun ƙi biyar su. Sannan yana neman addu'a da sauran 'yan uwa, Allah ya haɗa shi da mace ta gari. Ba Allah ya haɗa ka da hakkinka na gwamnati kuma ya haɗa ka da mace ta gari. Allah ta'ala ya biya maka bukatunka na alkhairi duniya da lahira. Sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. To, insha Allah ta'ala za mu ɗora a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Idan ba a manta ba, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin aiken da ya yi wa Annabi Musa zuwa ga al'ummarsa ƙabilar Banu Isra'ila. Aiken ya ƙunshi ka fitar da su daga dubbai zuwa haske, ka tuna musu ranakun Allah, ranakun ni'ima da ranakun masifa. Annabi Musa ya ɗora tunatarwa al'ummarsa da ni'imomin Allah, tuna ni'imomin Allah yayin da Allah ya kuɓutar da su daga sharrin Fir'auna da mutanensa maƙetata, yayin da Allah ta'ala ya ba su lafiya.
daga mummunan hali da suka samu kansu na bakar azaba da kaskanci, da kuma yayyanka ‘'ya'yayensu mazaje jarirai, da kuma tozarta ‘'ya'yayensu mata a basu a raye domin a tozarta su, a ci zarafinsu. Allah Maɗaukakin sarki akan harshen Annabi Musa ya ce lallai wannan bala'i ne, fitina ce daga Ubangijinku mai girma. Annabi Musa ya ci gaba da faɗakar da al'ummarsa ne, wa in ta'azzana rabbukum, to ku tuna Ubangijinku ya shelanta. Ta'azzana bi ma'ana a'lama, Ubangijinku ya ba da sanarwa, Ubangijinku ya shelanta, la in shakartum, wallahi matakar za ku gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Lam lamul qasam ce. Wallahi in dai za ku gode, Allah ya ce la azidannakum, ni ko wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartu, amma ku wallahi idan kuka yi butulci, inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ci gaba da cewa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, amma ku sani inda za ku butulce din da ku da duk waɗanda ke ban ƙasa, fa inna Allah la ghaniyyun hamid, to fa shi lallai Allah mawadaci ne, kuma dole a gode masa, domin shi abin godiya ne. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa iz ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum, Ubangijinku ya shelanta, ba iya a wancan lokacin ba, inda ya zo cikin Alkur'ani mai girma ba iya labari ba ne. Eh, haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukan makansa, kuma ya ba da shela cikin dukkan waɗanda suka yi imani suka miƙa wuya. Allah ya ɗaukan makansa in dai za ku gode, to ya ce zan ƙara muku. Wannan ƙarin ya haɗa da ƙari a nan duniya da ƙari a gobe kiyama. Allah yana ƙarawa a gidan duniya, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa to yana da ninki 10 na irin abin da ya zo da shi. Allah yana ƙari a nan gidan duniya, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce duk wanda ya aiki na ƙwarai, ko namiji ko mace, yana mai imani, Allah ya ce mu ko mun ɗaukan makanmu za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Cikin ma'anar ƙarin kenan, duk wanda ya yi kyakkyawan aiki, ya yarda da Allah, ya yi abin da Allah yake so, to Allah Maɗaukakin sarki ce zai raya shi rayuwa mai daɗi. Da yi wa Allah abin da yake so, Allah zai maka abin da kake so. Ihfazillah yahfazka, kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah za ka same shi yana fuskantar ka da matsalolinka, zai warware maka. In ba ka shiri da Allah, shine al'amarinka za ka gan shi a wargaje, kuma ba za ka iya haɗa shi ba. Amma in ka shiri da Allah, to al'amarinka a haɗe yake, a saice yake, ba ka da matsala, ba ka neman taimako kowa sai Allah. To wahala a rayuwa shine a ce mutum baya yi da Allah. Sauƙi a rayuwa a ce mutum yana yi da Allah. Allah ya ɗaukan makansa, wallahi idan kai kyakkyawa zai ninninka maka, idan kuma ka inganta kanka kai don shi, to Allah ya ce za ka rayu rayuwa mai daɗi. Haka Allah yake. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana canza wa mutum a rayuwa, ya kyautata masa rayuwa, ya ƙara masa, domin dama shi ya bashi. Sannan haka Allah yana ƙarawa a sakamakon lahira. Allah Maɗaukakin sarki ranar kiyama yana ɗaukaka darajar bayinsa iya yadda ya ga dama, subhanahu wa ta'ala. Lilladina ahsanu husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah. Allah madaukakin sarki yace waɗanda suka kyautata aiki to suna da kyakkyawan sakamako a wajen Allah, wa ziyada, kuma Allah zai kara musu. La in shakartum la azidannakum, wallahi in za ku gode, Allah ya ce zan kara muku, zan kara muku. Wannan yana nuna maka cewa kenan dama Allah ne ya maka. Eh, dama Allah ne ya maka. To tunda Allah ne ya maka, to shine mai kara maka. To mu fito daga wata mummunar ɗabi'a da muke da ita Shine sai ka ga mutum bayan Allah ya gama yi masa baiwa, ya gama taimakonsa, Allah ya masa duk abin da ba zai iya yi wa kansa ba, sai kuma a zo ana ba shi shawara cewa ya tashi ya tsaya. Sai kasuwa ta kafu, sai a ce ma to fa ka tsaya. Sai aiki ya samu, ya samu ofishi mai gwaɓi, sai a ce to fa ya kamata ka tsaya. Sai ya ci zaɓe, sai a ce masa to fa ba a zama haka. Shi wannan abin da ya samu ɗin yanzu tsayawa ya samu. Me yasa sai bayan ka samu ni'ima sannan sai ka samu shedanci kuma wasu wasan shedan ya zo maka cewa lokacin ne kuma ya kamata kai kici ne wa kanka? Wace irin batar basira ce wannan? Ba daidai ba ne ba muke wa Allah irin wannan, ba daidai ba ne. Ka gode wa Allah sai ƙara maka. Boka ba zai iya ƙara maka ba, don tun farko ma ba shi ya maka ba. Mai duba ko bugun ƙasa ba zai iya ƙara maka ba, don tun farko ba shi ya maka ba. Haka ya same ka. Wai ka je wajen wani mutum ƙazami da baƙar jib da farar riga da akwatin kuɗi da turare mai ƙanshi, malam, hannunka kulkulkul, jikinka sumul, iyalanka duk suna nan a cikin ni'ima, suna ci suna sha, ɗanka yana waje yana karatu, ba ka da wata matsala, amma ka je ka yi fakin a ƙofar gidan wani ƙazami, wai ka zo ya ƙara maka, ka zo ya ƙara maka, ya taimake ka. Kar ta yaya aka yi ka zama haka? Shi fa bai taɓa ganin ka ba sai yau, kuma ya ganka da komai da ni'ima. Ina ka samo wannan? Yaya za ka manta wanda ya yi maka? To shi yasa mutum ba zai zama mai shukura ba, to sai ya siffantu da siffofi guda uku. Idan kuma ya sunkuya siffofin, to zai zama mai butulci. Siffa ta farko, yarda da ni'imar cewa daga Allah ce. Idan Allah ya maka ni'ima ta ilimi, ko ni'ima ta dukiya, ko ta maƙami, ko ta mulki, ko ta hikima da basira, ko ta nasara a cikin dukkan wani abin da ka sa a gaba, baiwa ce daga Allah. Ka yarda cewa Allah ne maka. Kar ka ba wayanka, kar ka ba tsarinka, kar ka ba kurɗa-kurɗarka, kar ka ba sanin jama'a. Ka ce ai mu muna da influence, ka san duk halin duk yadda muka shiga mu muna da jama'a, ai mu mun san dabarun yadda za a yi abu nan, ku ba ku san ba ku abin tsarin rayuwa. Ba wani tsari mana. Ga nan wargajazzu wanda sun samu abin da suke nema a wargajar, ga nan masu tsarin kuma sai wanka. Da haka al'amari ne daga Allah. So kar ka samu ni'ima ka zo kana jingina wa wayanka ko tsarinka ko tattalinka, ba daga nan ba ne ba. Jarrabawa ce Allah yake jarraba. Ni'imar ma jarrabawa ce. Duk wani abin da kake ji ya sa ka samu, wani yana da irinsa bai samu ba. Idan ilimi ne, wani ya yi digirin, ya yi digirgir, bai samu ba. Idan iya kalami ne, ga maroƙa nan, ka je da suke kalami, ba su samu ba. Hikima ko basira ko iyawa ko dabara, duk akwai masu irin wannan, ko daɗewa ana yi, ko experience, duk akwai masu shi, amma ba su samu ba. Ka sani cewa Allah ne yake. To idan ka ga Allah ya biya maka buƙata, to karon farko ka ji a ranka cewa wannan daga Allah ne. Jiya mun karanta Annabi Sulaiman da aka kawo gado kiftawa da bismillah, gadon Balkisu na zinare, sai ce hadha min fadli rabbi. Bai ce ba ya kuka ce, bai ce ba sai ni sarki Sulaimanu, bai tashi yana kirari ba, bai ce da wanda ya kawo ɗin ba shaƙe. Hada min fadli rabbi, zai ce wannan falala ce daga Ubangiji na. Da haka kayi mota, hada min fadli rabbi. Kayi gida, hada min fadli rabbi. Jarinka ya zauna, hada min fadli rabbi. Ka samu promotion, hada min fadli rabbi.
Ka samu aure, hada min fadli rabbi. Ka samu haihuwa, hada min fadli rabbi. Yan biyu ka samu, hada min fadli rabbi. Ya'ya maza Allah ya baka, hada min fadli rabbi. Mata, hada min fadli rabbi. Sulka ma aka yi, hada min fadli rabbi. Kuma kana cewa kai ne ka samu, hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Kuma Allah ya mun haka ne don na ya jarrabe ni cewa zan gode ko zan kafirci. To na farko sifa idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima, to ba za ka zama mai godiya ba sai ka biyar da wannan ni'ima cikin hakkokin Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka biyar da wannan ni'imar cikin hakkokin da Allah ya rataya a cikin ni'imar. Idan ilimi ne, akwai hakkokin ilimi. Idan dukiya ce, akwai hakkokin dukiya. Idan mukami ne da mulki, akwai hakkokin mukami da mulki. Sarauta, akwai hakkokin sarauta. Mulki, akwai hakkokin mulki. Duk abin da Allah ya baka na baiwa, akwai hakkokin da suke tattare da wannan baiwa. To ka aiwatar da waɗannan hakkokin. Kar ka yi ruwa. Idan ka yi ruwar hakkin da ke cikin wannan baiwar, to baka yi godiya ba ke. Baka yi godiya. In ka karantar, kuɗi, kai sadaka, kai kyauta, kai zumunci, kai alheri. Ka fitar da hakkin Allah, ka fitar da hakkin ƴan uwa, ka fitar da hakkin maƙota, ka fitar da hakkin matafiya. Idan shugabanci Allah ya baka, makami ne a hannunka, ka ji tsoron Allah, ka fitar da hakkin talakawa, ka fitar da hakkin addinin Allah. Saboda daga cikin hakkin shugabanci, duk wanda Allah ya danka shugabancin al'umma a hannunsa, hakki na farko addininsu. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Idan mun ba su makami da mulki a ban ƙasa, su tsai da sallah su sa a yi sallah, su tsai da zakka su sa a yi zakka, su yi umarni da kyakkyawa, su hana mummuna, su kafa hizba ta yi ƙarfi, su ɗaure mata gindi. Sai sun ga an yi musulunci a aikace, sai sun ga an tare wa musulunci duk abin da zai cutar da shi. Duk wanda yake da makami a hannunsa bai yi irin wannan gudunmawa addinin Allah ba, ya yi butulci. Ya yi butulci. Sannan haka waɗanda Allah ya ba su mulki, kowane irin mulki ne, ku sauke hakkin da ke cikin mulki. Kar Allah ya baka mulki ka bautatar da na ƙarƙashinka, ya zama kai kake cin moriyar mulkin maimakon waɗanda kake mulka ne suke cin moriyarka. Idan Allah ya baka mulki, ya zama wannan mulkin gata yake maka, ɗawainiya yake maka, ba ka kowa ɗawainiya, ba ka kowa hidima, to Allah wadan wannan mulki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi shi ba shugabanci, amma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi abin buga misali ne a shugabanci. Shi yasa suke cewa shugaba ne amma bai yi mulki ba, domin mulki yana nufin mutum ya mararece, ya haƙiƙance, ya ƙanƙame, ya zama kawai shi ake tarawa ƙasa, ake masa hidima, ake masa ɗawainiya, bai san ciwon kan kowa ba. Annabi ba haka yake ba, alaihi salatu wassalam. Yunwar waɗanda yake shugabanta tana damunsa, jahilcinsu yana damunsa, damuwarsu damuwarsa ce. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce wani manzo ya zo muku wanda daga cikin ku ya zo shi, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku mai girma ne a wajensa, baya son ya ji kuna cikin damuwa. Harisun alaikum, sannan yana son ya ga kun yi nasara, yana son ya ga kun yi imani, yana son a ce duk kuna aljanna, yana son a ce kowa yana jin daɗi. Harisun alaikum, ya damu da kwaɗayi a kan ku ku samu. Bil mu'minin ra'ufur rahim, sannan abun buga misali ne wajen tafsasawa da tausayawa. Amma Allah ya maka mulki ya zama kai kaɗai zaka ji daɗi, kai ne kaɗai mai kwana cikin aminci, kai ne kaɗai mai kwana hankali a kwance, Kana da tsaro, kai ne kaɗai ba ka rasawa, duk abin da ka buƙata za ka samu. Za ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa abin da kake so, ka hau abin da kake so, ka gina abin da kake so, ka je da kake so, ka sayi abin da ranka yake so. Baka san zafin talauci ba, baka san zafin babu ba. Waɗanda kake mulka kuma ba su ci ba, ba su sha ba, ba su saka ba, ba su hau ba, ba su gina ba, ba su sami yadda suke so ba. To irin wannan mai mulki bai yi godiya wa Allah ba, bai yi godiya wa Allah ba. Don haka idan ka yarda Allah ne ya maka, to na biyu, hakkokin da suke cikin wannan ni'imar ka sauke su. Sannan na uku, kar ka kuskura ka salwantar da wannan ni'imar face a cikin yardar Allah. Kar ka yi wani amfani da da Allah baya so. Ilimi ne, kar ka yi amfani da shi wajen yaudara da gurɓata wa mutane fahimtar su ta addini, da neman cin abinci da ilimin addini. In ka bi wannan hanya, ka bi tafarkin da Allah bai yarda ba. Sannan hakan nan idan dukiya ce, kar ka kashe ta hanyar sabo, kar ka saba wa Allah. Allah ne ya baka, kar ka saba wa Allah, kar ka saba wa Allah. Shugabanci da mulki, kar ka yi sabo a ciki, kar ka saba wa Allah. To shi yasa idan muka dubi waɗannan siffofi guda uku, za mu ce anya ko muna gode wa Allah? Anya kuwa muna gode wa Allah? Shi Allah ya rantse ya ce wallahi in kun gode zan ƙara muku. To me yasa abin yake ta cijewa? To ita dole mu san yaya take. Ba mutum kawai ce Allah na gode maka. Shi yasa aka ce la in shakartu, saboda shukura ta bambanta da hamdala. Hamdala da baki ake yi, shukura ko da aiki ake yi. A aikace ake shukura. I'malu ala Dawud shukran. Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Iyalan annabin Allah Dawud, Allah ya muku dukkan wata gata. Walaqad ataina Dawuda minna fadla, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman wa qalu alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Mun yi wa iyalan Dawud da Sulaiman duk abin da ya kamata. Da kansu suka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin talikai. A wani wuri Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura, kar ku gajiya, ku ci gaba da gode wa Allah a aikace. Wa qalilun min ibadiyash shakur, Allah ya ce kaɗan ne cikin bayina masu godiyar aiki. Da haka shukura godiya ce ta aiki, jama'a. Allah ƙasa sai ya ƙara maka. To amma kun san abin da ke damun mu yanzu? Duk wannan maganganun da nake ina ɓata lokaci ne. Saboda me? Saboda muna buga misali da masu ilimi, misali da masu kuɗi, misali da masu mulki, misali da masu mukami. Yanzu da yawa suna ganin ba da su ake ba, ce suke a gaya musu dai. Kai Allah bai maka ni'ima ba? Kai Allah bai maka ni'ima ba? Kai yanzu ba za ka aiwatar da ni'imar Allah ba? Ina lafiyarka? Ina lokacinka? Ina rayuwar da kake yi? Kai Allah bai maka ni'ima ba? Da haka yi amfani da ni'imar da Allah ya maka a aikace, zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. In za ku gode zan ƙara muku. Bari ku ji wata baiwa ta Allah madaukakin sarki. Duk wata ni'ima da Allah ya maka kuma ka aikata ta a aikace, kai godiya a aikace, Allah ya ɗaukan makansa, ko ta kushe, ladanka ba zai tsaya ba. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqima. Idan bawa ya rashin lafiya ko kuma tafiya ta same shi, kaga rashin lafiya kishiyarta ne lafiya, tafiya kishiyarta. Ya saba lokacin da yake da lafiya yana godiya, yana ayyuka na godiya da lafiyarsa.
Ya saba lokacin da yake gida yana ayyuka na godiya lokacin da yake zaune gida. Yanzu jiya ta sa ba zai iya waɗancan ayyuka ba. Yanzu tafiya ta sa ba zai iya waɗancan ayyuka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ci gaba da rubuta masa abin da yake yi. Idan yana da alaka da wani lokaci, wuya ne lokacin yayi, za a rubuta masa. Za a rubuta masa. Wuya ne za a rubuta masa. Wuya ne ranar ta yi, za a rubuta masa. Wuya ne saboda ya zo, za a rubuta masa. Saboda yanzu wani cikas ya samu wanda ya hana shi aiwatarwa, ba don wannan cikas ɗin ba zai aiwatar. To kun ga yadda Allah ta'ala shi yake saka wa masu godiya. Wannan ba ƙari ba ne? Shi ne ƙari ne, babban ƙari ma kuwa. A ce ba rubuta maka ba, komai zai sa haka ba sai sabo da yi. Allah ka samu cika da imani. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce amma in kun mutunci, shi kuma mutunci shi da sun fiya siffofi uku ne. Mutum bai yarda ma Allah ne ya masa ba, irin na ƙaro, irin na ƙaro, bai yarda ma Allah ya masa, ko irin mulkin Fir'auna yana alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin ana rabbukum al-a'la. Dukiya irin Karuna, mulki irin Fir'auna, ilimin ma da ilimin ma akwai wanda Allah ta'ala ya ambace shi cikin suratul A'raf, wanda ya masa baiwa ilimi amma ya mutu da ya juya ya zama wani daban. Don haka idan mutum bai yarda cewa daga Allah ba ne ba, to ya mutunci. Ko kuma mutum gashi ya yarda daga Allah ne amma ya kasa aiwatar da hakkokin da ke cikin wannan baiwa, ya mutunci. Ko kuma da ya aiwatar da abubuwan da sai yake ayyukan saƙon Allah da wannan baiwa, ya mutunci. Allah ya ce wala in kafartum, amma wallahi idan kuka yi butulci. Nan kufran ana nufin kufranun ni'ima. Al-kufru a nan kufranun ni'ima. Kafirci a nan kafirci kishiyar godiya, ba kafirci kishiyar imani ba. Idan kuka ki godiya kuka yi butulci, sai Allah ta'ala ya ce inna azabi la shadid. Allah majikan bayansa. Nan ku duba wani uslubi irin na Ubangiji subhanahu wataala mai ban ƙaye. Wato Allah girmansa ya kai girma. Allah girmansa ya kai girma. Wato Allah babu ya shi sanin ya kamata. A gurin godiya ya ce idan kun yi godiya wallahi, ya ce me zan ƙara muku. Ya ce amma wallahi idan kuka kafirce, ku duba magana da zafi, wallahi idan kuka kafirce, sai bai ce ba zan muku azaba ba, haka ya faɗa ba, ba haka ya faɗa ba. Wallahi idan kuka butulce, sai ce azaba ta tana da tsanani. Bai ce ba zan muku azaba. Ka san wani ya samu dama to firgita mabiyansa yake yi su tsorace shi. Shi kuma yanzu Allah azabar yake nuna ma ka ji tsoro, saboda kar ya firgita ka ka kasa iso shi, sai ya tsoratar da kai azaba. Amma shi yana nan Allah sa Ar-Rahman Rahim. Da haka duk sanda ka shirya za ka gode, to ka dora a jayari a baya, kar ka tsorata, ka ji tsoron azaba. Yace azaba ta tana da raɗaɗi, to da yake nuna sakamakon masu butulci azabar Allah. Wa qala Musa, Annabi Musa sai ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, ya ku banu Isra'ila, da ku da wanda ke ban ƙasa gaba ɗaya, idan kuka kafirce kuka butulce wa ni'imar da Allah ya muku, fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Yace lalle Allah shi kan mawadaci ne abin godiya. Butulci ku ba zai rage Allah ba, ba zai cutar da Allah ba. Allah ta'ala ya ce in takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce idan kuka kafirce kuka butulce, Allah ya ce fa inna Allah ghaniyyun ankum. To Allah Ba shi da buƙatar ku, ya wadata daga ku. Kar ku ɗauka in kun yi kun taimake shi. Allah mawadaci ne. In kun zaɓi butulcewa, bismillah. Wala yarda li ibadihi kufur, shi dai bai yarda a butulce ba, amma butulci ba zai cutar da shi ba. A wani wuri kuma Allah ta'ala ya ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fa qalu abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah Allahu ghaniyyun hamid. Allah madaukakin sarki ya ce hakan ya same su ne sakamakon manzanni sun zo musu, suna zuwa musu ɗaya bayan ɗaya. Faƙalu, sai su ce a basharun yahdunana, a rasa wanda za a aiko mana ya gwada mana sai mutum. Faƙalu, ya so kafirce wanda suka juya baya. Allah ya ce wastaghna Allah, Allah sai ya wadata, ba buƙatar su. Sun zaɓi kafirci ne, sun zaɓi su juya baya, sun zaɓi su ƙi, oho, su ji musu kuma tafiya da asha. Wastaghna Allah, Allah ya wadata. Wallahu ghaniyyun, Allah mawadaci ne, hamid, abun godiya. Hadisi ya tabbata ingantacce cikin Sahihu Muslim daga Abu Dharr al-Ghifari, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce: ya ibadi, kullukum dallun illa man hadaitu fastahduni ahdikum. Ya ibadi, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Ya ibadi, kullukum 'arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku bayin dukkan ku batattu ne, ya ce sai in wanda na shiryar da shi, ku nemi shirya ta in shiryar da ku. Yace ya ku bayin dukkan gane sai in wanda na bashi ci, ku nemi ciyarwa na in ciyar da ku. Yace ya ku bayina, dukkan ku matsalaita ne, tsirara kuke, sai in wanda na tufatar da shi. Yace ku nemi tufafi a wajena in muku sutura. Yace ya ku bayina, ya ce dukkan ku kuna da dare da rana, ni kuma mai gafarta ne zunubi gaba ɗayansa. Yace ku nemi gafara ta in gafarta muku. Yace kun ga ya ku bayina, ya ce ba za ku taɓa iya amfana ta ba balle ku amfane ni. Yace ya ku bayina, ba za ku taɓa iya cutar da ni ba balle ku cutar da ni. Yace ya ku bayina, da za ku haɗu farkon ku da ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, ya ce ku taru ku zama a kan zuciyar mafi tsoron Allah daga cikin ku. Masu sharhi suka ce kamar Abubakar. Daga al'ummar farko har ƙarshe, aljanu da mutane, kowa ya zama imanin sa irin na Abubakar. Allah ya ce ba zai ƙara komai a mulki na ba. Ya ce ya ku bayina, da za ku haɗu farkon ku da ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, ku lalace ku zama 'yan iska, da zama mafi zama ɗan adam a duniya kamar Fir'auna, kowa zuciyarsa ta zama irin ta Fir'auna saboda lalacewa.
Ba zai rage komai a mulki na ba. Yace ya ku bayina, da za ku haɗu farkon ku da ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, a wata farfajiya guda ɗaya da za ta iya ɗaukar ku, ku ci faɗar roƙona, kowa ya gaya min damuwarsa, na biya wa kowa bukatarsa. Yace ba zai rage abin da yake wajena ba, sai gwargwadon abin da bai wuci a sa allura a cikin kogi a zare ta ba. Idan an sa allura a cikin kogi an zare ta, jikin allurar nan ta ɗebo ruwa? Ta ɗebo ruwa. Ya ce to in na muku haka, in na muku haka, ga misalin da za ku iya ganewa da arzikin da ke wajen nan Allah. Da haka waye mai arziki? Waye mawadaci? In takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum. In kun yi butulci, Allah ba ruwansa, mawadaci ne. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah mawadaci. Wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Allah madaukakin sarki mawadaci, mawadaci kuma cikakken abin godiya. Ku duba wata hikima ta Allah. Da Allah ya kawo sunansa na mawadaci, sai ya haɗa da sunansa na abin godiya domin ya isar maka da wani sako. Wadata ne subhanahu wa ta'ala, wadata subhanahu wa ta'ala ta gode masa ne. Kamar yaya? Akwai wadda yana da wadatar amma baya kuma gode masa cikin bayan Allah. Ga su wani a anguwarku, wani a garinku, wani a jiharku, wani a ƙasarku, ga shi kamar za su kashe, amma kuma Allah yana wadai. Ana kuɗin ka naka, dariyar ka ta kowa. Wai haka ake masa habaici a unguwarsu saboda ikon ne. Daga ga wadatar amma ba a son barka da shi. Amma shi Allah wadatarsa ta taɓa kowa, kowa Allah ya masa yayyafi, ba wanda bai samu daga wadatar Allah. Wadatarsa ta taɓa kowa, da haka shi za zama hamid. To ba wani mawadaci hamid sai Allah. Kuma daga cikin naƙasu na wadata wanda ba Allah ba, duk yadda mutum ya kai da wadata kuma duk yadda ya kai da bajinta, zai yi wa kowa ba. Da bajintar tasa, da ƙoƙarin nasa, da yin nasa, ba zai iya kowa ba. Da haka yayin da wasu suke cewa wani mutumin kirki, wani mutumin arziki, wani Allah ya ƙara masa, wani Allah ya ɗaukake shi, Allah ya tsare masa kaza, Allah a wani kuma a cikin ya cewa a ai ruwan da ke ka shi ne ruwa. Amma ruwan Allah ruwan dare ne ga duniya. Shi yasa ya zama shi mawadaci ne hamid, wanda yake abun a gode masa, mai tsarki da buwaya. Sai Allah ya ce:
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Annabi Musa ya ci gaba da wa'azi wa jama'arsa, ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, yanzu labarin waɗanda suka gabace ku bai same ku ba? Naba'u labari ne, amma labari mai girma. Amma yatasaaluna 'anil naba'il azim. Annaba'u labari ne mai girma, ya fi alkhabar. Da haka shin manya-manyan labarai mulmula mulmula ba su zo muku ba?
Na alladhina min qablikum, na waɗanda suka zo suka yi rayuwa kafin ku zo, ya ku banu Isra'ila, ko ya ku yanzu da Alqur'ani ke magana da su, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qaumi Nuhin, labarin mutanen Annabi Nuhu bai zo muku ba, yadda ta kaya. Wa Adin, labarin Adawa bai zo muku ba, mutanen Annabi Hudu, yadda ta kaya. Wa labarin Samudawa, mutanen Annabi Salihu bai riske ku ba, yadda ta kaya. Wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka biyo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san yawan su sai Allah. A bayan waɗannan ma an yi al'ummomi jingim da yawa, su ma abin izina ne abin da ya same su. Allah kaɗai ya baro kansa sanin su waye shi. Allah ya baro kansa sanin wani al'ummomi ne. Wa Adan wa Samuda wa ashabar Rassi wa qurunan bayna zalika kathiran wa kullan darabna lahu al-amsala wa kullan tabbarna tatbira. Allah ya ce an yi wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh. Allah ya ce karni nawa muka halakar bayan Nuhu, karni nawa jirgin, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da ayoyi na jan hankali da nusarwa. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka mayar da hannayensu a bakunansu. Wa qalu, suka ce, inna kafarna bima ursiltum bihi, suka ce lalle mu mun kafirce da abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, kuma suka ce lalle muna cikin shakka da kokonto cikin abin da kuke kiran mu zuwa gare shi, kuma shakkar ma murib, me sa tuhuma, muna tuhuman ma kamar so kuke ku gata kawai, muna tuhumar ku. Wannan shine irin ɗauki ba daɗin da Annabi Musa ke tunatar da al'ummarsa, wanda ya faru tsakanin al'ummomin annabawa da annabawansu, kuma ba su share ba. Bayanan da za su biyo baya cikin wannan aya sai dai idan Allah ya kama darasi na gobe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tara mu cikin ladan abin da muka yi daidai, abin da na yi kuskure Ubangiji Allah ya gafarta mani. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wa ansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى، وأعينهم على أمور الدنيا والدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على حبيبك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.